Wal a'immatul muslimin, ga kuma a shugabannin musulmai. Nasiha ga shugabannin musulmai shine yi musu biyayya a inda abin da bake ba haramun ba, da kuma nisantan duk abin da zai zama cin mutunci ne da zagin su da fito na fito da su, shine nasiha gare su. Baya daga cikin jarumta ka fito na fito da shugabanni, saboda babu inda suke fito na fito da shugabanni suka yi nasara. Shugabanni duk zaluncin da za su yi, haƙuri ake da su, kuma duk abin da za su yi, addu'a ake musu. Allah ya shirya da su domin su zamanto sanadi na gyaruwan lamura. Shi kuma shugabanci, idan har shugaba ya zama mutumin kirki, zai gyara abin da sai ku shekara 20 ba ku iya gyarawa ba, amma shi cikin sati ɗaya zai iya daidaita shi. Yanzu nan muka zo muka ce duk club ɗin garin nan da ake ta club club club, muna ta wa'azi, ba daina za a yi. Haka za mu yi ta fama, za mu yi ta fama. Amma yau in ministan Abuja ya ce baya son gara ganin wani club a buɗe, ba wanda ya isa ya buɗe. Kaga ƙarfin fawa ta shugabanci kenan. Shi yasa aka ƙarfafa yi musu addu'a a koda yaushe sama da tsine musu. Ba mu yi musu addu'a, idan suka gyaru zai sa komai ya gyaru. Domin idan aka samu nagartaccen shugaba ya zama ya gyara lamura, to zai gyara abin da sai ku shekara 30 ba ku iya gyara ba, amma shi lokaci guda sai gyara, saboda yana da fawa da ƙarfi a hannunsa. An bayyanta? To in aka wayi gari cikin wannan lamari, to sai ga an samu nasara, an samu ci gaba. Shi yasa kullum muke kwadaitarwa, idan za ku zaɓi shugabanni, ku nemi shugabanni masu ruhi na addini, ku nemi shugabanni masu kishin al'umma da kishin ƙasa. Kuma duk wanda za ku zaɓa, ku duba faifansa, menene ya taɓa yi ma al'umma, kuma me ake sa ran zai iya yi. Shi yasa inda su Kiristoci da sauran ire-iren suka fi mu kenan, suna da ajanda, kuma duk wanda suka tura, wallahi sai ya musu aiki, ko yana so ko baya so. Wannan ka'ida ce, wannan ka'ida ce, zai musu aiki saboda da sharadi aka tafi kuma da ka'ida aka tafi. Amma mu yanzu duk wanda zai tafi, ba wanda muke turawa, illa iyaka kawai idan ya je neman shugabanci zai zo ya nemi mu ne ya ce mu mishi addu'a. Tsakaninmu da su shine addu'a. Babu wani magana cewa tsakaninmu da su a tsare-tsare, kai ka zo mun maka addu'a, to ba addu'a kadai za mu maka ba malam, in ka samu mulkin nan muna so ka gina mana markazozi, muna so ka gina al'umma, ka ɗauki matasan mu aiki adadi kaza, ka yarda? Ina yarda. Wannan ka'idar ce. Yanzu duka da aka zo aka yi zama a Najeriya da ake ta maganan waye wannan mu muke so mu zaba, wannan mu ba ma son shi, duka gaba ɗaya har yau ba wanda suke da ajanda kan cewa in sun ci ga abin da za su musu. Mu a matsayin ba wanda ba wata ƙungiyar take da wannan ajanda. Amma ko ka san cewa Kiristoci sun yi zama da kowannensu kuma sun ba su ajandodi kan cewa in ka ci mulki ga abin da muke so kai, kuma a sa hannu ya sa hannu. Amma dukkan mu duka, tun daga kan ƙungiyoyin da muke da su na musulunci kakaf, ɗauka tun daga Izala har zuwa gaba ɗaya uwar abin baki ɗaya Jama'atu Nasril Islam, ko eh ko ba haka ba ne? Ni na je wani taro, ni ina kallon shugaban Jama'atu Nasril Islam yana zaune, yana kallon shi. Amma ka kalle su baki ɗaya da suke ta wannan hayaniyar, wani mu muke so, mu wani ba ma san shi, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Kakaf ɗin mutum da har zuwa ɗariƙa, waye ya ba da ajanda mai 'yan siyasa dan kace an sun ci mulki ga abin da muke so su mana? Abin da ya zo ya haɗa mu da su addu'a, abin da ya raba mu da su addu'a, la kiyaye hanya. Amma Kiristocin nan ƙa'ida ce, sun riga sun tsara ga wanda za a ɗauka aiki, ga abin da za mu yi sannan mu goyi bayan ka. A jiha haka suke yi, a ƙasa haka suke yi. Shi yasa za mu daɗe ba mu fita wahala a ƙasar nan ba, za mu daɗe abubuwa ba su daidaita a ƙasar nan ba. Shi yasa za a ga idan shugabanninmu sun hau, ko masallaci ba sa iya gina mana har su sauka, ko masallaci ba sa iya gina. Amma su suna da ajanda. Shi yasa za ka ga mu ne kawai kaɗai za ka ga muna fitowa muna hayaniya, su ba sa wannan. Su abinsu a rubuce yake, a tsare yake, shikenan. Shugabanninsu sun tsara komai da komai, akwai wanda za a ɗau komai. Amma mu fa dukkaninmu ba wanda yake da wannan tsarin. Hayaniya ce kawai ta banza. Kuma ba ran da za mu zamanto muna da zami nasara a ba samu abin da muke so sai ran da aka wayi gari muna da wannan tsarin. Duk wanda yake so mu zo mu goyi bayan sai mu zo mu ce ka zo mu zauna. Kuma ba wai a matsayina ni na wane ni kaɗai in ce a ai ba zai yi ni kaɗai wannan ba, ko ba haka ba? A matsayi na manya-manyan abubuwan, manya-manyan malamanmu, masu jagororinmu, su ne za su yi wannan, su ne za su yi wannan. Amma a banza gwamnatin za ta hau kuma da sunansu kuma da alfarmarsu ta hau, ko kwangila ɗaya ba za a ba ku ba. Amma za a ɗauki kwangilan a ba mai 'yan iska mujirmai, ba abin da suka yi, a ɗauka a ba su kwangila su je su amfana su gina duniyarsu.
Mu ko muna nan, duk abin da za mu nema loudspeaker sai mun ce fi sabilillahi. Allah zai mun gyara wallahi malam. Ni duk wannan hayaniya da kake gani ba ta burge ni. Duk wannan abin ayi wa wala duk baya burge ni. Ni dai kawai abin da zai burge ni shine mu ji mun ce eh to wani muke so mu zaba, eh to me ka gabatar, kuma me alƙawarin me. Idan muka gabatar da kai kan cewa mun yi alƙawari da kai kana hawa shekara na ɗaya, shekara na biyu, muna so mu ga aiki a ƙasa. Idan baka yi ba, akwai sauran shekara 4 masu zuwa, zaka zo ka same ni. Za mu yi maganin shi ko ba za mu yi ba? Ƙarara mu to mu ce to wane ba ma yin sa yanzu, wane muke nema. Za su gyara ko ba za su gyara ba? Sai ka ga abin da za mu iya yan majalisu ba za su iya shi ba. Gyara da taimako da za mu yi ma al'umma da samar da abubuwa wanda mutane za su ji daɗi ƙarƙashin jagorancinmu na addini, yan majalisu ba za su iya shi. Dama su barayi ne, kuɗin sata suke, suna zuwa suna ajiye a fanninsu. Ba ran da za mu yi mutunci sai ran da muka irin wayannan tsare-tsare. Amma tun da haka ne kuma hakan ba zai ba sai da haɗin kai. Shike na aje wajen wannan, aje wannan, a jefa mashi kuɗi, a yaɗa mashi kuɗi, ko a kama hanya tafi, shike na magana ya bari. Allah ya taimake ku, Allah ya kiyaye, Allah ya amintar da mu. Wa ammatul muslim da gaba garin musulmai baki ɗaya, wannan nasiha ce gare su. Lokaci yayi? Sura minti nawa? Sura minti 4 wai lokaci yayi. To ina ji idan akwai masu tambaya su tambaya, saboda sabon babi za mu shiga. Wa alaikum assalam.
Malam, kamar da waɗanda suke kiran waɗannan Kiristawa da Yahudawa cewa da ahlul kitabi.
Eh?
Sai ce kamar da ake ce wannan Kiristan yanzu da Yahudawa yanzu ahlul kitabi.
Eh.
Ga hadisi ya zo cewa duk wanda Kiristan da yake yayin adadi kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan bai imani da shi ba face ya kasance ya matsayin auren su da ake.
Aure? Eh, dama su ai kafircin su baya kore musu ahlul kitab. Yahudawa ahlul kitab ne, Kiristoci ahlul kitab ne. Idan an ce ahlul kitab, wanda suke da littafi na addini a hannunsu. Ka fahimta? Kuma Allah ya san cewa su ahlul kitab ne har bayan wucewan bayyana manzala ba daina kiransu ahlul kitab ba. Domin kaga a lokacin da suka zo wajen manzala mai Allah ya ce musu? Qul ya ahlul kitab ta'alau. Kafirai ne Allah ya sani, amma sai ce musu, ka gaya musu, ya ku ahlul kitab ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum Allah na abu da illa Allah. To saboda haka tsarin su na ahlul kitab yana na har duniya ta tashi. Auren su kuma da ake har yanzu ya halatta aure su a matsayin aure matan su, amma mace musulma ne ba za ta aurewa ahlul kitab na kirista ba. Amma kuma akwai jahilai wawaye da hai suna yi, musulmai ne amma kuma suna yi, amma haramun ne yin auren. Amma musulmi zai iya auren kirista saboda an san cewa yana da fawa a kanta, mai yiwuwa ma ta iya musulunta, ko ba haka ba? Amma sai dai galibi mu kuma yanzu dan kwali ne ke jan hula. Galibi waɗanda suke zuwa su aure su marasa addini ne. Madadin shi ya jawo ta, ta ja shi, ko bata ja shi ba sai ta zabge mishi kaso mai yawa, ko kuma ta ɗebi 'ya'yansa ta zuba a kiristanci. Amma idan aka samu wani ustazu wanda ya san addini, yake kishin addini, ya aura ahli kitabi, ai muna sa ran cewa ai insha Allah da ta tashi daga Ingozi zuwa Aisha, ko ba haka ba? Ko kai ustazu yanzu ka samu wata yarinya Ingozi aka ka aura, ai muna sa ran za ta zama Aisha. Eh, na'am.
Ƙarin bayani ne kan maganar alwala.
Eh.
Wasu wani na gani yake alwala, sai da ya zo wurin wanke kafa, da safa a kafa, sai na ga ya shafa haka, shafa haka, kawai shi ke nan sai wuce.
Ya yi alwala sai ya shafa kafansa.
Sai da safa a kafa, shi ma cire safan ba.
Eh.
Sai nan dubi ruwa kawai sai ya shafa haka.
Bayan ya kammala alwala.
Bayan kammala.
Eh.
Sai ba sa kafa.
Ya halatta, abin da ya yi daidai ne. Dama shafa akan safa ya halatta. Shi kiyasi ne akan huffi. Idan ka yi alaulanka kana da tsarki tun farko, sai ka saka safa, to alwala da zaka saka yi next alwala ba sai ka cire safan ba. Kawai sai ka shafa kawai shikenan. Kai ka je kai sallanka ya wadata. Ba laifi ba ne yin shafa akan safa. Yan shi'a ne ke ta kawo rudani cikin lamari. Ai ba ai azaba na manzo Allah ba safa.
In ka duba me safan me hufi, duk kusan ɗaya ne. Sai zama na cewa mu ba mu amfani da hufi, safa ne shine matsayin hufi mu na yanzu. Da haka yanzu hukuncin hufi sai da kan wa? Sai da kan safa. Da haka mutum ya halatta ya shafa akan safa, ba sai ya walar da kansa ya dinga cirewa ba. In kuma ya cire, to kaga sai ya sake wanke kafa kenan, sannan ya sake ci gaba da shafa a kansa. Wannan babu laifi. Na'am.
Ya nuna har da ƙasa.
A banda ƙasa. Sama ake shafa.
Yanayin yadda
Ai ba shafan ƙasan ƙafa, sama kawai ake shafa. Kuma ana shafa ne da hannu biyu. Hannunka ɗaya na kan kafanka na dama, hannunka na hagu na kan kafanka na hagu, sai ka shafo su haka a lokaci ɗaya, a lokaci ɗaya. In kai haka wadata. Allah ya mana tawfiki. Insha Allah akwai lecture da za a yi ranar Juma'a. Subhanallah, an ɗauke wuta ko? Akwai lecture da za a yi ranar Akwai lecture da za a yi ranar Juma'a Shema a Sheikh a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi kenan. Ranar Juma'a tsakanin magariba da isha muna gayyatar jama'a gaba ɗaya. Akwai malami daga Kano da zai zo. Akwai wani malami daga Kano da zai zo, ana ce mishi Sheikh Adam Abdallah. Sheikh Adam Abdallah zai yi wa'azi a nan tsakanin magariba da isha, kuma muna sa ran insha Allahu muna sa ran insha Allah kuma zai na mata ma insha Allah, amma a nan masallacin shi ma za mu tsatsara yadda za a yi insha Allah ta'ala ta safe. Lokaci mun gama tambayoyi, lokaci yayi. Na mai kiran sallah ya zo kira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.